Bautawa. Matar aure sai ta ce wa mijinta, "You are welcome, my lord." Mai gidana, maraba, barka da zuwa. A kotu alkali sai ya tashi yana magana, sai lauya ya tashi yana bashi ansa. A cikin maganar shi sai ya rinka cewa "my lord". Me yake nufi da "my lord"? Mai gidana. Amma zafin kai na ustazan Najeriya a lokacin sai da aka rinka samun matsala da su akan wannan. Sai ce, ba ka jin lauya a kotu yana cewa alkali ubangijin shi, saboda yana ce mishi "my lord"? Menene kalmar lord a nan? Mai gidana. Ma'ana shi lauya ne ƙarami, wannan mai shari'a ne babba, mai gidan shi. Ma'ana wannan mata aure mijinta ne, sai take ce mishi "my lord", shine mai gida. Don haka ustazai, zafin kai ba shine addini ba, so ba shine addini ba. Sai an yi ilimi, an iya, an tantance, an auna. Idan ta gagara, sai a je gaban ƙwararru, gogaggun malamai waɗanda za mu kawo maganganunsu da shawarorinsu yau, waɗanda za mu tattauna a wurin wannan ainihin lacca tamu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka nake cewa ustazai, ku yi ƙoƙari ku nemi ilimi, ku iya tantance abubuwa, domin kada duniyar zamaninku ta rinka ganin wautarku da kuma ainihin sakarcinku. Al'ummar musulunci kuma su yi asarar shugabanni na gari. Allah ya kiyaye. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da na so in tattauna har zuwa gaba ta shida. Gaba ta bakwai ita ce nake so zan yi magana dangane da alhukumu bi ghairi ma anzalallahu, hukunci da wani abu wanda ba Allah ne ya saukar da shi ba. Wannan magana tawa ta shafi sarautun gargajiya, wannan magana tawa ta shafi mulkin soja, wannan magana tawa ta shafi mulki na son zuciya, ta shafi demokuraɗiyya, ta shafi duk wani tsari wanda ba Allah ne ya saukar da shi ba. To sannan ta wani ɓangaren kuma, in ka fahimci wannan magana tawa da kyau, to har wa yau kuma ta shafi wata magana mai muhimmanci. Ita ce ɗaiɗaiwar ibadoji da muke yi, jama'a, duk sun shigo cikin abin da Allah ya saukar in sun dace. Idan sun saba, sun zama abin da ba Allah ne ya saukar da su ba. Kenan yanzu da ababin kyauta, ba ababin haƙƙi ba, da za ka ɗauki mota ka baiwa ɗanka guda ɗaya a babin kyauta, baka ba ɗayan ba, ka yi zalunci. In kuwa a babin cancanta ne, wannan ya girma ya gama makaranta, kai mishi aure, sai ka sai mishi mota, shi ma ɗayan kana jiran ya girma ya kai wannan wurin, kai mishi, to a nan ba zalunci ba ne. Ma'ana yanzu ya cancanta ne, ya kai a yi mishi. Kamar yadda wane zai ci yadi 5 na riga, wane kuma yadi 1 zai ci, ba za a ce ka yi zalunci ba. Amma a babin kyauta, idan ka ɗauki gida ka ba wane, sai ka ɗauki ka hana wane gida, ko kuma wane shi kuma sai ka ɗauki fili ka bashi, wanda filin kuma bai kai darajar gida ba, ka yi zalunci. A nan ka yi hukunci da abin da ba Allah ne ya saukar ba. Idan ka zalunci matarka, ba kai mata abin da Allah ya ce ba, nan ma ka yi hukunci da abin da ba Allah ne ya saukar ba. Don haka ina jan hankalin 'yan uwa matasa da ustazai masu ɗumi da zafin kai da hamasa da kishi da 'yan gabade-gabade, su sani akan cewa duk sanda suke cewa alhukumu bi ghairi ma anzalallahu, hukunci da ba abin da Allah ya saukar ba, in sun dubi shugaban ƙasa, to su dawo su dubi jikinsu, su dawo su dubi aƙidarsu, su dawo su dubi ibadarsu, su dawo su dubi ayyukansu. Ya dawo ya dubi yadda yake zama da matar shi, ya dawo ya dubi yadda yake zama da iyayen shi. Duk a wannan babin matsayi ɗaya yake da kowa, sai dai kowa da gwargwadon yadda al'amarin ya tabbata gare shi. A ƙarƙashin wannan, jama'a, na zo da littafai kaɗai don in buga mana misali, sai dai ɗaya daga cikinsu ne zan ɗan buɗe in ka karanto mana wasu wurare. Daga cikin ainihin littattafan da na yi mana tsaraba, akwai littafin Alhukumu bi ghairi ma anzalallah wa Usulut Takfir fi daw'il Kitabi was Sunna wa Aqwali Salafil Umma, hukunci da abin da ba Allah ne ya saukar ba.
Da kuma ƙa'idojin kafirta wani saboda bai yi hukunci da abin da Allah ba shi ya saukar ba. Kafin ka ce wane ya zama kafiri don yana hukunci da wata doka wadda ba Allah ne ya saukar ba, akwai ƙa'idoji. Waɗannan dokoki da ƙa'idojin zai kawo su ne a bisa haskakawa Alƙur'ani da Sunna da kuma zantuttuka na ainihin malaman farko na wannan al'umma, su ne sahabbai da tabi'ai. Sannan wayalihi munaqashatul fikri takfiri, hazimatul fikri takfiri. Sannan zai magana dangane da rugurgujewar aƙida da tunanin yawan kafirtar da al'umma, wanda uwar uba na wannan aƙida a wannan zamani shine Sayyid Qutb, wanda zan yi magana a kan shi yau. Uwar uba na wannan ainihin musiba a yau shine Sayyid Qutb. Shi ainihin fesa wannan guba a cikin littattafan shi Fi Zilalil Qur'an da kuma Ma'alim fi Tariq. Insha Allahu ta'ala yau na yi muku alkawarin bayanan da aka daɗe ana sauraron aji mai Albani zai ce, yau zai ce insha Allah. Wanda ya wannan littafi shine a Dr. Khalid ibn Ali ibn Muhammad al-Ambari. Ya ce qara'ahu wa qarrazahu al'allama Muhammad Nasiruddin al-Albani. Babban malami Muhammad Nasiruddin al-Albani sai da ya karanta wannan littafi kakaf, sannan ya sa albarka, shine acknowledgement, takrizi. Wa qaddama lahu ad-doktor Saleh ibn Ghanim As-Sadlan. Aka samu babban malami, doktor, professor ne, Saleh dan Ghanim As-Sadlan. Wannan littafin ka gan shi, gashi, yana daga cikin littattafan da suka fi kowanne bayani dalla-dalla akan abin da ya shafi wannan matsalar da za mu tattauna a kai, alhukumu bi ghairi ma anzalallah. Insha Allahu zan faɗa muku kaɗan daga cikin ainihin website waɗanda za ku samu tattaunawa. Hatta shi malamin, in kana son ku yi chat da shi, ku tattauna da shi ta hanyar ainihin aikawa da takaitattun saƙonni ta hanyar intanet, a daren nan za ka yin haka insha Allahu ta'ala. In na manta ku tuna mini, zan ainihin yi muku ishara zuwa ga haka da ikon Allah. Sannan sai babban malami Fadilatu Sheikh Dr. Abdulsalam ibn Salim ibn Raja As-Suhaimi. Shi ko wannan malamin malami ne a cikin ainihin wato Jami'ar Islamiyya wadda take Madina, professor ne a cikin ainihin wato faculty na law. Gashi ya ce Fikru Takfir qadiman wa hadithan wa tabri'atu ittiba'i madhhabi salaf min al-ghulu wal fikr al-munharif. Tunani na yawan kafirta mutane, musamman masu hukunci, a ce wane bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, kafiri ne. Wannan irin aƙidar ya take tun da da yanzu, da kuma cewa mabiyan manhajin salaf sun yi baran-baran daga wuce iyaka wajen yawan kafirtar da mutane da kuma ainihin wato masu munanan aƙidoji. Wannan littafin gashi shi ma ka gan shi, kana buƙatar ka same shi shi ma ka karanta. Na biyu kenan. Na uku sai littafin a Doktor Al'amin Alhaj Muhammad Ahmad. Wannan malami ne a ainihin wato makarantar ko cibiyar karantar da harshen Larabci da ke Ummul Qura a Makka. Sunan littafin Zahiratu Takfir, ɗabi'ar kafirta mutane, tarihuha, khatruha, asbabuha, ilajuha. Tarihin wannan aƙidar, haɗarinta, me ya ja wannan aƙidar, me maganinta. Wannan littafin ma za mu ɗan buɗe mu taɓa karatu a cikin shi kaɗan insha Allahu ta'ala. Don haka mai kallo na da saurare na, yadda kake jin laccan nan fa, to kamar yanzu ne ma zan fara ta. Don haka akwai yiwuwar wannan kaset da muke cewa na ɗaya, to na biyun ma akwai yiwuwar sai mun sake kiran jama'a mako mai zuwa ko wata rana domin a ci gaba da na uku. Akwai yiwuwar haka, amma dai da gwargwadon yadda kaset ɗin ya bayyana, to shine ainihin zamu yi wa ainihin jama'a bayani insha Allahu ta'ala. Sannan sai Ilanun Nakir ala Ghulati Takfir wa ma'ahu Nasiha bi bayani turuq jihad ghair sahiha, talif Abi Abdullah Ahmad ibn Ibrahim. Wannan littafi gashi yana cewa bayyana kyama game da masu ƙetare iyaka wajen kafirta mutane akan ba su yi aiki da abin da Allah ya saukar ba. Wato aƙida ce wadda yake da yake ta zo Najeriya da daɗewa, fiye da shekara 30. Kowa zai fahimci maganar da zan yi, ita ce ba maganar kafirta mutane ake magana ba, a'a, maganar da ake shine da zarar mutum an ce wane yana mulki, wane shugaban ƙasa ne, wane gwamna ne, wane ɗan majalisa ne, yana hukunci da wani abu wanda ba Allah ne ya saukar ba, sai kawai sai ka ce ai Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, dan haka shi kafiri ne. Wannan irin aƙidar da wannan tunanin ya saba manhajinmu na salaf, ba haka muke ba. Akwai tafsili, akwai bayanai, ka saurari waɗannan kasusuwa za ka ji su. Don haka wannan malami ya ce bayyana kyama ga waɗanda suke ƙetare iyaka wajen kafirta musulmi, da kuma bayani akan nasiha game da wasu hanyoyi da matasa suka ƙirƙiro da su a wannan zamani, suna ce musu wai hanyoyin jihadi ne, kuma ya ce wannan ba hanyoyin jihadi ba ne. Sai ka karanta za ka rena kanka akan abubuwan da waɗannan 'yan brothers, 'yan Ikhwanul Muslimuna, su Sayyid Qutb, su Hassanul Banna suka fesa wa al'umma bid'a da ainihin guba wadda ta raba su da manhajin salaf. Sai ka karanta waɗannan littafai. Littafi na huɗu kenan ko na uku? Littafi na huɗu. Sannan ga Risalata nufin raddi ala ahlil bid'a wal ahwa. Wannan littafin gashi nan ya yi maganganu dangane da waɗannan matsalolin masu ɗimbin yawa. Dukkansu kaɗai waɗannan an zo da su ne don hujja, waɗanda za a yi karatu cikinsu 'yan kaɗan ne. Sannan sai Malam Ambari ya sake ainihin wato yin wani littafi, Atharul Qawanin Alwada'iyya, tasiri mummuna na ƙa'idoji ko dokoki waɗanda aka ƙirƙiro su, fil hukumi ala dar bil kufri aw islam. Wato wata matsala ya tattauna. Shin Najeriya yanzu dai kowa ga mulkin demokuraɗiyya ake. To yanzu Najeriya me za ka kira ta? Kafirar ƙasa, ƙasar yaƙi, ko kuwa darul Islam? Shine ya tattauna ana. Ya ce ba ana duban hukuncin da ake wa jama'a ba ne, ana duban yaya jama'ar ƙasar suke. Jama'ar ƙasar me suke? Musulmi ne, musulunci suke, su ne aghlab. To don haka ƙasa ƙasar musulunci ce, mulki ne wanda yake na kafirci ya zo ya haye ta. Da a ce za a yi siyasa ta gaskiya, a ce jama'a kuna son wannan irin mulkin ya ci gaba ko shari'a, me musulmin ƙasa za su zaɓa tsakani da Allah? To ya za ka hukunta waɗannan cewa suna ƙasar kafirci? Balle wannan hukuncin naka ya ja ka ce ya halatta a yaƙe su, kuma wajibi ne a yi hijira a fita daga cikinsu. Sai ka karanta wannan. Yasa matasa sai kun dawo taitayinku, sai kun yi karatu. Duk wannan hayaniya da kuke, hayaniya ce ta su Kardawi, su Yusuf Kardawi, hayaniya ce ta su Sayyid Qutb, hayaniyar su Hassan al-Banna ce, amma ba manhaji ne na malaman salaf ba. Za mu karanta muku, za ku ji ɗanɗanon zaƙin maganganun malaman salaf insha Allahu ta'ala. Sannan littafin Fitnatu Takfir lil Allama Muhaddith al-Asr Muhammad Nasiruddin al-Albani. Ga littafin Fitinar Kafirta Musulmi wanda Albani ya rubuta. Bin Baz ya yi ta'aliki, ya ƙarawa abin armashi, ya ce fatawar ta yi daidai. Ibn al-Usaimin ya ce daram dam dam ta zauna fatawar. Gashi duk a nan aka tara su, zaka ji za mu taɓo maka daga cikinsu insha Allahu. To amma ana nan sai aka samu wani malami wanda babu shakka salafi ne, amma sai alƙalamin shi ya zarɓaɓi. A cikin nashi littafin da ya rubuta, Alhukumu bi ghairi ma anzalallah ahwaluhu wa ahkamuhu, shi kuma sai irin waɗancan tunane-tunanen sai suka yi rinjaye a kan shi. Don haka aka samu Malam Ambari a cikin wannan littafin nashi sai da ya raddi gare shi, ya ce wa munaqashatun hadi'a lil kitab, sai da ya tattauna ya raddi ga ainihin abubuwan da wannan mutum ya tafi a kai. Wannan mutumin malami ne salafi. A wannan munasabar nake so in jawo hankalin 'yan uwa matasa. Wato manhaji na salafiyanci manhaji ne inda mutum yana bin shi, don ya yi wata fatawa ta saba wa Saidina Abubakar Siddiq, ko ta saba wa Allah, ko ta saba manzon Allah, ba ganganci ba, ƙoƙari yake fito da abin da yake daidai, sai kuskure ya faru.
Bai kai a ce mishi wannan ba salafi ba ne. Domin abin da yake ba mu mamaki, wasu irin matasa ne mu gani sun taso waɗanda barbarar yawa ne na 'yan Shi'a tsakanin jihohin Maiduguri da Yobe da Kano da Sokoto da ainihin Taraba da makamantan haka. Wato suna tare da malaminsu, da zaran ya yi wata fatawa wadda fatawar ta saba abin da suke tunanin daidai ne, sai su ce wai shi ba salafiya ba ne. Sai su ware, sai su samu cikinsu wane ne ya dan iya karatun Riyadu Salihina, wane ne zai je fassaro ya karanta fassarar Turanci ko ta Hausa, ya zo ya dan duba ya nemi tafsirin Qur'ani. Sai su ce yanzu shine shugabansu, su ne salafiya na gaskiya. Ana nan su ma suna tafiya, shi ma ba mala'ika ba ne ai, ba annabi ba ne, kuma ko annabinsu ne, tunda su sun sha alwashin suke naƙadin abin da ya dace. Kenan ran da ya faɗi abin da aka yi mishi wahayi, ko da annabin ne, in ba ya dace da su ba, nan ma sai su ce ba salafi ba ne, shi ma sai su ɓangare mishi. Matasa, ba haka ake yi ba, ba haka ake ba. Ko sahabbai sukan samu kansu a wasu matsaloli waɗanda sun sha bamban, kuma mutum ya cije, amma duk yadda za a ana fahimtar ya cije ne akan yana da wasu dalilai. Balle malaminka da ke karantar da kai. Yanzu tsakani da Allah, idan ka ce Malam Ja'afar Mahmud Adam don yana da sassaucin ra'ayi akan wata mas'ala, kai kuma kana da tsauraran ra'ayi akan wannan mas'ala saboda kana da wata aya ko wani hadisi ko wata fatawa ko wani asari da ka fahimta, sai ka ce Ja'afar Mahmud Adam ba salafi ba ne, tsakaninka da Allah ka yi wa kanka adalci? Ba ka yi wa kanka adalci ba. Ka yi wa ilimi adalci? Ba ka yi wa ilimi adalci ba. Ka yi wa malamai insafi? Ba ka yi ba. To ba nan ba, rashin adalcin kuma sai ya ja, to tun da ka hukunta ba salafi ba ne, to ya halatta a yi mai rashin kunya. Ba nan ba, ya halatta a kashe shi. Jama'a, abin da waɗannan matasan suke kawo mana a ƙasar nan kenan yanzu. Malami ne shi ya fara karantar da su alo an baki wauzal bara baguje, shi ya fara karantar da su alifun ba'un, shi ya fara karantar da su aqida, shi ya fara karantar da su tafsiri. A lokacin da shi ya zama malami ya fara wannan, su 'yan bungalo ne. Shi ya kwaso su, ya zo ya musuluntar da tunaninsu, ya gyara tarbiyyarsu, ya zo yana karantar da su. To wai har sai ya zama sun gano shi bai iya manhajin ba, shi bai iya ba. Na'am, su sun gano su suka fi iyawa. To tare da su suka fi iyawa, me ya kamata cikin ladabi da mutunci? A'a, sai su ce tun da dai ya saba wa wannan abin da shi ne tunaninsu salafiyanci, to shi ba salafi ba ne, kuma jikin shi da jinin shi da mutuncin shi ya halatta. Wannan kuma ba shi daga cikin manhajin salaf. Wannan rashin kunya su Hassan Banna ne suka kawo ta, su Sayyid Qutb ne suka kawo ta. Su ne 'yan brothers waɗanda tunaninsu ya fi kama da tunani na Khawarijawa. Shine Sayyidina Ali shine shugaba, shine malami, shine uban tafiya ga Khawarijawa da sauran jama'ar shi. Ran nan sai aka kira a zo a yi sulhu da shi da ɗan uwan shi Mu'awiya. Sai ɗaliban shi masu zafin ra'ayi suka ce kai ya je. Sai ya ce a'a, ai Allah ya ce wa sulhu khair, sulhu alheri ne, don haka zan je a ƙarƙashin wannan aya. Sai suka ce kar ya je. Yana dawowa sai suka ce to ya kafirta, domin sun gama yanke hukuncin Mu'awiya kafiri ne. To sulhu da kafiri to kafirci ne. A ina Allah ya faɗi sulhu da kafiri kafirci ne? Bayan sura ta aya ta zo cikin Suratu Muhammad tana ishara zuwa ga in sun nemi sulhu a taho. Aya ta zo cikin Araf ku Anfal, wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Allah ya ce in kafirai suka karkata a yi sulhu, kai ma ka karkata, amma ka dogara ga Allah, kaka dogara ga sulhu. Wannan kafirai kenan, balle Mu'awiya. To ku kaddara sun ce kafiri ne, to kafiri ya nemi musulmi a yi sulhu, ba ya yi daidai da aya ba? Amma tare da haka sai suka ce Aliyu ma ya zama kafiri. To tunda ya zama kafiri, to lazimin ya zama kafiri ya halatta ya mai rashin kunya, a zage shi, a ci mutuncin shi, a halatta jinin shi. Don haka suka aika aka je a kashe Sayyidina Ali. Ɗaliban shi ne Khawarijawa. Wannan irin tunanin shine ya faɗo cikin ainihin mutanenmu. Amma wani abin mamaki, Mu da muka daɗe a cikin harkar da'awan Najeriya, muka ga jiya, muka ga yau, muke fatan ganin gobe ko jibi ko citta insha Allahu, sai muka fahimci cewa waɗanda suka zo da wannan tunanin wasu ɗalibai ne waɗanda dama ɗaliban Zakzaky ne, dama 'yan Shi'a ne, dama 'yan Brothers ne. Suka bar Brothanci suka koma Shi'a, suka ce sun gano Shi'a haɗari ce, suka dawo zuwa ga kuma tafiya ta Ahlus Sunna. Har suka wuto kuma suka ce a Ahlus Sunna ma za su bi manhajinmu na Salafiya. Mu suka samu muna wannan gwagwarmaya tun suna zagin mu, suna tsine mana albarka akan su 'yan Brothers ne. Suka dawo suka tsine mana albarka akan su 'yan Shi'a ne. Suka dawo kuma suka ce mu yafe musu saboda sun zama Ahlus Sunna. Suka dawo kuma suka ce sun zama ɗalibanmu, za su yi manhajinmu. Amma kuma sai suka zo suka yi mana overtaking, sai suka ce mu ma ba mu fahimci manhajin ba. Abin da ya faru fa kenan jama'a. Duk inda ka je ka samu waɗanda suke da irin wannan tunanin a Najeriya, za ka ga asali ba ɗaliban Ahlus Sunna ba ne. Asali waɗanda ke bin waccan tafiya ne suka yi lambo kwana biyu kuma sai suka taso sai suka ce to kuma kun kafirta. Saboda haka wannan jinin yana tattare da su. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. To za mu tattauna matsaloli insha Allahu ta'ala. Muna masu neman taimako a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Sai mu ce jama'ar musulmi, gabana nan wani littafi ne wanda na jinkirta gabatar muku da shi, saboda shi wannan littafin shine ƙarshen tika-tika tik. A cikin wannan littafin ne aka samu fatawar babban malami Al'allamatul Usaimin, fatawar shi ta ƙarshe akan wannan matsala wadda daga yin ta bai wuce wata 2 ba ya rasu. Abin da ya sa na faɗi haka, saboda waɗannan matasan sun koma wai littattafan su Usaimin suke bi suke ɗibowa suna kafa hujja da su. Sai su ce to ai Usaimin ya ce kaza, ai Usaimin ya ce kaza, ai Usaimin ya ce kaza. Misali, wani daga cikinsu ya zo ya ce ai Usaimin ya ce karatun boko ba kyau. Na ce anya, ni fa na san Usaimin, kuma na zauna gaban Usaimin na koyi abubuwa biyu, shine tafsirin Alkur'ani da usulul fiqh a masallacin Ka'aba. Sai da ne wata 3 a gaban shi ina koyon wannan. Da ya zauna ko ina zaune, ba na tashi ko fitsari in tafi sai ya tashi. Sai da ne wata 3 na ɗinɗimu a gaban shi na san Usaimin. Ka taɓa ganin Usaimin? A'a. Na ce mishi to na biyu, ina shiga cikin gidan Usaimin, na san 'ya'yan Usaimin da yawa sun san ni. Ɗaya daga cikin 'ya'yan shi, ka ce babban ɗan shi namiji, likita ne, karatun boko ya a ina? A America. Na ce har ma ina da video clip, wato video CD na laccar da Usaimin ya je ya ga ɗan nashi a makaranta a America. Ɗalibai musulmi suka ce ka roƙi babanka mana malam ya mana lacca. Ni ina nan da complete lecture ɗin. Shin Usaimin ne ya ce boko kafirci ne? Ya ce eh. Sai na fara ce mishi to na rantse da Allah ba zan yi maka wani musu ba, amma ina cewa ita maganar da ka faɗi ƙarya ne, amma nuna mini. Sai ka photostat. Da ya kawo photostat sai na ce to ai kaga wannan littafi ne na fatawar Uthaymin, ni ina nan da littafin kuma ina da sidin shi. Karanta. Muna karanta sai muka ji Uthaymin yana cewa bai halatta ku haɗa maza da mata a wuri ɗaya suna karatu ba. Abin da ya ce kenan, suna karatu. Ƙur'ani ne, hadisi ne, medicine ne, pharmacy ne, kafintanci ne, ɗinki ne, saƙa ce, bai halatta ku haɗa maza da mata suna karatu ba. Bai yi ƙaidi ba. Don haka ko karatun ƙur'ani ne aka haɗa maza da mata a nan, me yake cewa? Bai halatta ba. To in ka ƙayyade kai da boko, sai ya ce a to shi abin da ya fahimta kenan. Sai na ce ƙarya kake yi, son zuciya ce. Sannan ƙaddara abin da ka fahimtar haka ne, cewa ya kafirci, cewa ya bai halatta ba, amma tare da haka ya bar ɗan shi ya je zauna tsakanin 'yan matan Amerikawa, ya je koyi medicine. Yanzu ɗan shi consultant ne. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau?
Na biyu, wani ya sake kawo littafi, gashi Bakar Abdullahi Abu Zaidin ya yi littafi, shi ma ya ce boko kafirci ne. Ce ƙarya ne. Shi ma Bakar na san shi, kar ta san kar. Yana saura wata 3 zai rasu ma, har uwar ɗakan shi na je na duba shi. Ina dawowa ƙasar nan da wata 3 aka ce ya rasu. Sai na ce daga cikin abin da Bakar ya taɓa gaya min ni da shi, saboda ya min tambaya cewa an ce ina jin Turanci, na ce eh. An ce na yi karatun boko, na ce eh. Ya ce tare da haka kuma ka yi karatun addini? Ya ce eh. Ya ce kai co abin da na so in samu a 'ya'yana kenan. Ya ce sai dai Allah bai nuna mini ba. Duk 'ya'yana sun zama 'yan boko, babu malami ko ƙwaya ɗaya da ya damu da shagaltuwa da harkar karatu. Wa ya sa su a karatun bokon? Shi ya sa su. Amma shi abin da ya so su yi bokon, su yi arabiyar. Ya ce sai bai samu haka ba. Kenan ya yadda sun yi bokon. Shi ma sai na sake ce mishi, kaga wannan littafin da ka fito da shi? Eh, to printing ne, ina da original din daga mai littafin. Abin da yake cewa yana magana ne almadarisul ajnabiyya fi biladil muslimina, makarantun arna da suke zuwa suna kafawa a garurukan musulmi, kamar wace? Kamar Abti American University, kamar American University da ke Alkahira, kamar American University da ke Dubai, kamar Wollongong University da ke Dubai. Irin waɗannan makarantun waɗanda za a zo, abin da kafiran suka ce shine makarantun da ake karantar da karatun da ake kira na boko, suka ce ba su musu aikin da suke so, shine ba sa ɓatar da 'ya'ya. Mutum zai je karanta engineering kuma ya dawo yana nan musulmi daram dam dam. A'a, mutum ya je ya karanta medicine ko pharmacy ya dawo aƙidar shi tana nan zanzan. Suka ce su ba haka suke so ba, so suke in yayi karatun bokon ya lalace. Sun gane waɗannan makarantun da ake cewa na boko amfani ake da su ana yada addini. Da haka sai suka ce za su zo su rinka kafa nasu makarantun. Shine ta farko da aka kafa a Najeriya ita ce Abti American University, wadda ni kaina ina ɗaya da, in fact ni ne malamin farko da na fara zuwa ne laccan musulunci a wurin, har na roƙi a gina musu masallaci. Muka yi gwagwarmaya akan sai da aka samar da wannan. A yanzu san ba a yadda a yi sallah gaba ɗaya ko ta jam'i a ciki ba, ba wai a gina masallaci ba. To irin waɗannan makarantun ne Bakar yake faɗin haɗarinsu. To amma me ya faru? Ita ce maganar da nake muku ishara a ɗazu, cewa me littafi ne suke zuwa suke ɗauka ba tare da jagorancin malami ba. Sannan kuma dama zuciyar ta riga ta ɗarsasu da wani abu kuma ta gamsu da wannan abun. Don haka ko da ka zo kai musu bayani ba su iya fahimta. Don haka yana daga cikin fitina ita ce talauci ya sa ɗaliban Najeriya ba sa iya zuwa suna haɗuwa da malaman duniya suna ganin ya suke, wadda ganin ya suke shine zai fassara musu wasu abubuwa da suke fahimta a littattafan malaman, wanda yake ashe saɓani yadda suke fahimta ne. Misali, na ɗibi wasu ɗalibai 'yan Najeriyar mu da muka tafi aikin hajji tare, muka haɗu a Makka. Sai na ɗibe su muka tafi wurin su Ali Hassan. Sai suka je suka ga hotel ɗin da su Ali Hassan suka sauka, shine hotel mafi daraja da tsada a Makka. Aka zo za a ci abinci, so ga irin abincin da aka shirya musu, ko shugaban ƙasar Najeriya bai isa ya samu ya ci ba. Shi ne muka fito, ya ce, "Kai, to waɗannan malaman ba sa zuhudu ne?" Na ce wannan shine asalin zuhudin, shine asalin zuhudin, saboda ya ga soyayyun kaji launi-launi, akwai soyayya bankararriya, soyayya miƙaƙƙiya, soyayya iri-iri, an cika tebur guda, ka je ka ɗibi abin da kake so ka ci ka wuce, sun riga sun biya. Sai na ce suna da sana'a ne, kamfanoni suke da su, aiki suke, miliyoniyoyi ne. Shine na ɗibo kuɗin littafi na baiwa Mashhur zai buga mana littafi. Sai na ce to ka gani, dubi kuɗin da na bashi, wajen naira miliyan 5 ce na kawo na bashi zai buga mana littafi, amma Mashhur yana cewa sai ka karo fa, don waɗannan kuɗin ba a bakin komi suke ba. Na ce to ka ji fa, miliyan 5 yana cewa. Na ce to kaga masu kuɗi ne, ba irin busassun malaman ƙasar ku ba ne da ustazai. Saboda haka yanzu da wani ɗalibi zai je karanta wani littafi na Mashhur akan zuhudu ko sai je ta cin rama da kuli, dinkin da garin gero, ko ba haka ba?
Ya ce saboda malamin ya ce a yi zuhudu. To kuma shi malamin waƙi'iyan ashe ba haka ya fahimci zuhudun ba. Ashe saduwa da waɗannan malaman, jama'a, akwai alheri mai ɗimbin yawa wanda zai buɗe maka tunani ka iya gane menene hakikanin abin da suke rubuta, me suke nufi. Rashin saduwa da su kuma matsala ce. Wallahi ba zan yi muku wata kara ko ɓoyuwa ko mujamala ba, ni kaina na fahimci haka a cikin rayuwata. Don wannan ita ce gaskiya. Talauci ne da halin rashin taimaka mana yasa muna matasa muna son addini, kamata a ce tuni ana ɗiban mu ana kai mu waɗannan gaban malaman, muna zama muna ganin yaya rayuwarsu take, yaya suke, yaya kaza, yaya kaza, dan kan abin da ya faru ga matasan mu ya rinka faruwa. Amma mu idda Allah ya tsar da mu shine in muka karanta wani abu, muka yi wani tunani, sai mai sauri mu samu malaman da ke kusa da mu, mu ce ga abin da wane ya faɗi fa. Sai wani malami da ke kusa da mu sai ya ce mana, a ba haka ba ne, ai kaza kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza kaza. Ina fatan mun gane. Muna cikin tunanin irin wannan zuhudu, jama'a, wata ran mun je Madina gidan Zarban, ya tashi cikin murna yayi waya, kawai sai ga gasasshen rago an zo da shi da kayan sha, an babban kare shi, ana yayyaga shi kawai, ana jefawa a leda. Wannan wai shine irin mai irin kwafcare dan irin an zo ɗin nan, kamar ida in an zo gidan Bahaushe ba abin da zai sai dan kawo ruwa ya watsa garin gero ya ce da Allah ai haƙuri, wai ba a shirya ba ne. Shine aka ruga da gudu cikin minti 10 aka zo da katon rago aka ɓaɓɓarke, ana yagawa, ana abin nan, kowa ya ci. Shine a ci da haƙuri. Ina fatan mun gane, jama'a. Wannan shine ƙasar na farko, kuma za mu saurara insha Allahu ta'ala za mu sanya ƙasar na biyu. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Alhamdulillah.